Tsohon ministan shari'ar tarayyar Najeriya da ya share kwanaki 2 yana bakuntar ofishin hukumar EFCC a cikin neman ba'asin wasu jeri na laifuka ɗaya har 18. To sai dai kuma mafi ɗauka na hankali na zaman batu na samar da kuɗaɗe na ta'adda da ƙoƙari na ɓadda kuɗaɗe na haramu da EFCC ta ce tana da yaƙinin Abubakar Malami ya aikata. Kama malamin da ke zaman jigo cikin gidan alawar tarayyar Najeriya da na kuma ɗaukar salo na ƙoƙari na musgunawa adawar cikin ƙasar da ke ƙara kusantar zaɓe. Ya zo yanzu dai tsohon ministan na zaman ɗaya a ciki na ƙalilan na masu adawa a ƙasar da ke buga ƙirjin ƙare mulki na masu tsintsiyar, walau a jihar ta Kebbi ko kuma tarayyar Najeriya gaba ɗaya. Dr. Ladin Salihu dai na zaman kakakin jam'iyyar ADC ta Malami.
Ai ana zargin ƙaramin minista na tsaro na ƙasa da cewa shi ma yana mara wa 'yan ta'adda baya. To amma har yanzu yana gwamnati. In kuma hakan zai yiwu, to wani dalili za a kama Malami a ce an tsare shi? Amma in ba a yi haka ba, to ka jingina wannan al'amari na tsare shi Malami tamkar siyasa ce zalla. Za a kai ga wani lokaci a ƙasan nan duk wani wanda ya fito ya ce zai yi magana ya soki lamirin gwamnati da hujja, ko kuma ya nuna wa gwamnati yatsa ya ce ta yi ba daidai ba, to wannan mutumin yana cikin hali na ƙaƙanikayi. Wannan kuma ba dimokuraɗiyya ba ne muddin aka ci gaba da ire-iren waɗannan tsinta-tsinta a tsare don a biya wasu buƙatu daban. To dimokuraɗiyyan da ake tinƙaho da ita za a yi digirgire ne a je a zubar da wannan dimokuraɗiyyar.
Kan tafi masomi na asara ko kuma ƙoƙari na wankan tsarki. Malamai dai na zama na farkon fari da sunan su ke fita cikin batu na kuɗaɗe na ta'adda tun bayan matsa lambar ƙasar Amurka. Mahukuntan tarayyar Najeriya dai na tsakanin burge Amurka da kila ambato shafaffun da suka ɗauki lokaci suna lura wutar rikicin ta'adda daga ɓoye, ko kuma fuskantar hari da kila ma toshe izinin yawo a duniya a ɓangaren 'yan mulkin. Dr. Siraji Yakubu dai ƙwararre ne a cikin harkar kuɗin haram a cikin tarayyar Najeriya. Kuma ya ce Abuja na da buƙatar ƙarawa zuwa gaba kan hanyar kwantar da hankula ciki da ma wajen ƙasar bisa batun da ta'adda.
Mutane suna da damar da za su hito su yi zarge-zarge wanda za su gwada cewa ɗin kaman ba wai lalle ba ne ba an fara bankaɗo mutanen da ke taimaka ma ta'addanci. Inda gwamnati za ta yi wannan, kamata ya ta hiddo list da wanda ke cikin gwamnatin da wanda bai cikin gwamnatin, a hiddo da list a ce ga su kuma ga hujja, kuma a sa a bincike su duka baki ɗaya. To a nan ne mutane za su samu natsuwa cewa eh, abin da ake yi ɗin gaske ne. Wannan zai ƙara ma gwamnatin goyon baya, zai sa talakawa da sauran mutane su goyi bayan gwamnati cewa eh, lallai tana son ta magance wannan matsala ta maganar tsaro ɗin nan.
Kuma ya zuwa ina ke shirin a kai a tsakanin adawar da ke faɗin da sauran saki da masu mulkin tarayyar Najeriya da ke tunanin sauyi. EFCC da ya tashi tana binciken asusun ajiya ɗaya har 46 da ta ce na da ruwa da tsaki da tsoho na ministan. Hukumar har ila yau na zargin Malamin da kasa bada bayani kan wasu dala Amurka miliyan 346 mallaki na tsohon shugaban tarayyar Najeriya Janar Sani Abacha. Ko bayan wasu naira miliyan 4,000 kuɗin rancen noma. Sama naira miliyan 10,000 ne dai ake faɗin tsohon ministan ya ɓata wajen ginin makarantu da kamfanin shinkafa ko bayan otal a ta Kebbi da ma a nan Abuja. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.